Taken labarin wasanni, Coach Nura Ado Suleiman ya shigo.
Ai ku banna a damban nan da bakin zare. To gobe Asabar za a yi karan battar ƙarshe na gasar zakaran ƙungiyoyin nahiyar Turai, Champions League kenan, inda za a fafata tsakanin Paris Saint-Germain da kuma Inter Milan a birnin Munich a na ƙasar Jamus kenan.
Kasan karan batta kenan.
A sosai ma kuwa. To karo na farko kenan da ake haɗuwa tsakanin PSG da Inter Milan a wannan gasa ta zakarin Turai, yayin da kuma a karo na biyu kenan za a fafata tsakanin wasu ƙungiyoyi daga Faransa da kuma Italiya a wasan ƙarshe na gasar ta zakarin Turai. A wasan farko a wancan lokaci da aka taɓa fafatawa tsakanin ƙungiya daga Faransa da Italiya shine a shekarar 1993, inda Olympique Marseille ta samu nasarar doke AC Milan da ƙwallo ɗaya mai ban haushi a wasan ƙarshe a dai shi wannan birni na Munich kenan na ƙasar Jamus. To babu mamaki a yi fatan tarihi ya maimaita kansa. To halin yanzu dai PSG
ko kuma kogo juya da mushiya ba.
Yawwa. To a halin yanzu PSG na neman lashe kofin gasar zakarun Turai na farko ne bayan yunƙurin hakan da ta yi a shekarar 2020, sai dai ta yi rashin nasara a hannun Bayern Munich da ƙwallo ɗaya mai ban haushi. To ita kuwa Inter ta taɓa lashe, wadda ita ta taɓa lashe kofin gasar Champions League har sau uku a baya, ta lashe na ƙarshe ne fa a shekarar 2010. Kaga an daɗe.
An jima.
An jima, shekara 15 kenan. Yayin da kuma a shekarar 2023 ta kai wasan ƙarshe ta kuma kara da Manchester City, amma ta yi rashin nasara da ƙwallo ɗaya mai ban haushi. To wani abu da ke ɗaukar hankali a gasar zakarun ƙungiyoyin nahiyar Turan a bana shine tarihin da ƙungiyar PS Paris Saint-Germain ta kafa na zama ƙungiya ta uku ta Faransa wadda ta samu nasarar kaiwa wasan ƙarshe na gasar Champions League fiye da sau ɗaya. Idan ka ɗauke Reims da ta yi hakan a shekarun 1956 da kuma 1955, sai kuma Marseille da ta kai wasan ƙarshe na babbar gasar zakarun Turan a shekarun 1991 da kuma 1993. To bayan wallafar bayanai daga kwararan majiyoyi da kuma sauran kunji-kunji da ake ta yi kan Trent Alexander-Arnold da ya rabu da kungiyarsa Liverpool, Real Madrid dai ta sanar da kulla yarjejeniya da ɗan wasan a hukumance mai tsaron baya, wanda sai a shekarar 2031 wannan yarjejeniya za ta ƙare. To cikin sanarwar ta fitar a wannan Juma'a, Real Madrid ta bayar da tabbacin cewa sai da ta biya Liverpool ƙarin kuɗi na musamman akan ɗan wasan domin ya samu ya gaggauta zuwa Spain ya kuma buga mata wasanninta na gasar cin kofin wato zakarun ƙungiyoyi na duniya, wato Club World Cup a turanci kenan, wanda za a fara shi a watan gobe ranar 18 ga watan Yuni. Za ta kara wannan wasa da ƙungiyar Al-Ahli, Al-Hilal kenan daga ƙasar Saudiya. To baya ga Trent Alexander Arnold, Real Madrid din kuma ta kulle yarjejeniya da Dean Huijsen, wani ƙarin mai tsaron baya daga ƙungiyar Bournemouth a Premier League ta ƙasar Ingila. To rahotanni daga Ingila na cewa kaftin ɗin tawagar Super Eagles Ahmad Musa ya bar sansanin 'yan wasan da ke fafata sabuwar gasar nan ta Unity Cup da ke gudana a birnin London bisa dalilai da ya ce na ƙashin kansa ne, bai fito ya yi ƙarin bayani a kai ba.
To sai a tare mu a shafinmu na sada zumunta domin ci gaban labarin ba.